Yana rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. To anan dai kwanaki 10 suna da yawa zancen su.
المحور الأول التعريف بعشر ذي الحجة. In muna so mu san waɗannan kwanakin menene su. تعد عشر ذي الحجة من أعظم المواسم الشرعية التي امتن الله بها على عباده. Waɗannan kwanakin 10 suna daga cikin manya-manyan lokuta na shari'a waɗanda Allah ya yi wa bayinsa baiwarsu. إذ تجتمع فيها وإذ اجتمع فيها من أمهات العبادات ما لم يجتمع في غيرها. Domin manya-manyan ibadoji sun haɗu a waɗannan kwanakin waɗanda ba sa haɗuwa, ba sa taɓa haɗuwa a wasu kwanaki waɗanda ba waɗannan goman ba. Min as-salati was-siyami was-sadaqati wadh-dhikri wal-hajj. Ga sunan waɗannan duka akwai su a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Wa qad awlat an-nusus ash-shar'iyya inayatan 'azima. Nassoshi na shari'a sun ba waɗannan kwanakai kulawa ta musamman, mimma yaj'alu fahma haqiqatiha wa makanatiha min awlawiyyati talib al-ilm. Abinda zai sa fahimtar waɗannan kwanakin da kuma gano matsayinsu yana daga cikin abin da ya kamata ɗalibin ilimi ya sa a gaba. A tarifu biya, in muna so mu san waɗannan kwanakin 10, to ga sunan. عشر ذي الحجة هي الأيام العشرة الأولى من شهر ذي الحجة، الشهر الثاني عشر من السنة الهجرية. Waɗannan kwanaki su ne kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja, wanda shi ne wata na 12 a shekarar musulunci. Yaushe suke farawa? Wa tabda'u min ghurubi shamsi akhir yawmin min dhil qa'da. Suna farawa daga faduwar ranar wuni na ƙarshe na watan Dhulqa'da. Ba ce kwana na yini, kwana na 30 ba, ko yini na 30 ko na 29, dan wata yana iya zama 29, yana iya zama 30. To yini na ƙarshe na watan Dhulqa'da, to waɗannan kwanakin suna farawa daga faɗuwar ranar wuni na ƙarshe a cikin watan Dhulqa'da, kuma suna ƙarewa ne ila ghurubi shamsi yawmin nahar, har zuwa faɗuwar ranar sallah babba. Ranar sallah babba idan rana ta faɗi, to waɗannan kwanakin 10 sun ƙare. Da haka fatashmalul ayyam as-sab'ati al-ula, sun ƙunshi kwanaki 7 na farko waɗanda falalarsu ta zo gamammiya, ba babu wani abu keɓantacce wanda yake da alaƙa da su ko kuma wata ibada da aka keɓance da su in banda ranar 8, ita ce yamu tarwiya, ranar 8 ga wata kenan, ranar da alhazai za su ɗauki harama, musamman waɗanda suka yi tamattu'i za su ɗauki harama a Makka su nufaci Mina, washe gari su wuce Arafa. Shine wa yawmu Arafa, da kuma ranar Arafa, wa yawmun nahar, da kuma ranar babbar sallah kenan. Ahammiyatuha wa sababu tasmiya. Hiya mawsimun ta'abbudi sanawi ja'alahu Allahu azza wa jalla maidanan littanafus fi ta'at. Me yasa aka kira, me muhimmancin waɗannan kwanaki da kuma me yasa aka kira su da haka nan? Wannan kwanaki lokaci ne na ibada na shekara wanda Allah ya sanya su fage ne, fili ne na tsere a wurin bautar Allah maɗaukakin sarki. Sannan wa mausiman lil mudha'afatil ujur, lokaci ne kuma na ninnin kalada. Wa summiyat bidhalika li'annaha taqa'u fi awwal 10 ayyamin min shahr dhil hijja. An kira su da wannan suna saboda suna farawa ne, suna aukuwa ne ko suna samuwa ne cikin 10 na farko na watan Dhulhijja, wa huwa shahru ada'i fariidatil hajj, kuma wannan watan shine watan yin aikin hajji, ahadu arkanil islam, ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Wa Dhulhijja summiya bi hadha al-ism li'anna al-arab منذ al-jahiliyya kanu yaqsiduna fihi al-hajj ila al-bayt. An kira wannan watan Dhulhijja saboda Laraba tun zamanin jahiliya suna nufatar ɗakin Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan watan na Dhulhijja. Thumma aqarra al-islamu hadhihi ash-sha'ira wa sahhaha min shawa'ib ash-shirk. Sai musulunci ya zo Da tabbatar da ibadar aikin hajji, amma bayan ya tsaftace ta daga duk abin da ya gurɓata ta ko ya cakudu da ita da shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Makanatuha baina mawasim ta'at, me matsayin waɗannan kwanaki a cikin duk lokutan da'a? Lokutan da'a suna da yawa, musamman 10 na Muharram, musamman ranar Ashura, 10 ta Muharram, watan Ramadan da sauran lokutan da Allah ya sa na ibada. To me matsayin waɗannan kwanaki a tsakanin waɗannan sauran kwanakin shekara? Tatamayyazu ashru dhil hijja bi kauniha afdalu ayyamid dunya. Waɗannan kwanaki 10 sun bambanta daga sauran kwanakin shekara ta hanyar kasancewar su su ne kwanakin da suka fi kowaɗanne kwanaki na wannan duniya min haithul jumla. Kama dalla alaihi hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ma min ayyamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Kamar yadda ya zo cikin hadithin Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu kwanaki waɗanda Allah ya fi son aiki na ƙwarai a cikinsu kamar waɗannan kwanakin 10. Wa min khasa'isiha ijtima'u ummahatil ibadati fiha wa ihtimaliha ala yawmi Arafa wa yawmi an-nahr wa irtibatiha bil hajj wal udhiya. Daga cikin abin da waɗannan kwanaki 10 suka keɓanta da shi, akwai haɗuwar manya-manyan ibadoji a cikinsu, wanda kuma waɗannan kwanakin sun ƙunshi ranar Arafa, sun ƙunshi ranar sallah babba, kuma suna da alaƙa waɗannan kwanakin da aikin hajji, haka ma suna da alaƙa da layya. Kuma daga cikin abin da yake nuna muhimmanci waɗannan kwanakin yake suka keɓanta da su shine rantsuwar Allah Maɗaukakin sarki da yi da waɗannan kwanakin. Allah ya rantse da waɗannan kwanaki a cikin Alƙur'ani. To mai muqarana baina ashr dhil hijja wal ashr al awakhir min Ramadan, tsakanin kwanaki 10 na farko na Dhulhijja da kuma kwanaki ƙarshe, kwanakin 10 na ƙarshe na watan Ramadan, waɗanne ne suka fi? هذه المسألة من المسائل العلمية المهمة، وأن مسألة tana da cikin matsaloli na ilimi. وقد جمع العلماء بينها على وجه دقيق. Malamai sai dai malamai sun hada tsakanin waɗannan kwanaki. Wasu sun ce suna ganin ashru dhul hijja sun fi, wasu suna ganin ashrul awakhir, amma dai abin da yafi shine hadawa tsakanin su guda biyu. Fa min haythu an-nahar, naharu ashr dhul hijja afdal. Idan muna maganar wuni daga fitowar rana zuwa faduwarta, ko daga sallar asuba zuwa faduwar rana, ko daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, to in ana maganar wannan, to naharu ashru dhul hijja afdal, yinin kwanaki 10 na ƙarshe yafi. Lima fiha min yawmi Arafa wa yawmin nahar wa kasrati al-a'mal adh-dhahira, saboda abin da yake fa'akuwa a cikin su na ranar Arafa da kuma ranar sallah babba, da kuma yawan aikace-aikace na zahiri, musamman ayyuka aikin hajji. Wa min haythu al-layl, layali al-ashr al-awakhir min Ramadan afdal. Amma in muna maganar dare, to dararen 10 na ƙarshe na watan Ramadan sun fi. Da haka in zaka hada yini na 10 na Dhulhijja ya fi dare na 10 na ƙarshe na Ramadan ya fi daraja. Su kuma sun yi darajar ne lihtiwa'iha ala Lailatul Qadr. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah: afdalu ayyami dunya ayyamu ashr dhul hijja. In kana maganar yini, to kwanakin Dhulhijja, yini na Dhulhijja guda 10 ɗin nan sun fi. Wa afdalu layali ad-dunya layali al-ashr al-awakhir min Ramadan. Darare da suka fi ko waɗanne darare daraja cikin dararen duniya su ne darare na ƙarshe, na 10 na ƙarshe na watan Ramadan. To muna iya tambaya mu ji, me yasa Allah yake fifita wasu kwanaki akan wasu kwanaki? A ce wasu kwanaki sun fi wasu kwanaki daraja, ibada cikin wasu kwanaki tafi ibada a wasu kwanaki. Me yasa Allah yake haka? Me hikimar haka?
Qal wal hikmatu min tafdil azmina ziyadatu al-ibtila. Abin da yasa hikimar fifita wani lokaci akan wani lokaci shine ƙarin jarabawa. Dama rayuwar nan tamu gaba ɗaya jarabawa ce. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya jarabta ku ya ga wa yafi wani kyawun aiki, aikin wa yafi kyawu. To ana Allah yana kawo waɗannan lokutan ne domin ya ƙara jaraba mu, ya ga wa zai fi wani kyautata aiki a cikin waɗannan lokuta. Sannan a hikima ta biyu, dama ce ta yin tanafus, ma'ana rigangan da tsere, kowa ya nashi ƙoƙari ya ga wa zai tsere ma wani. To wannan dama ce, kuma a nan ne fagen tseren yake. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. To ƙarin dama gare ka, ya za in bari wane yi ni ban yi ba, ya kamata in yi ba da manufar tsere ba, amma dai kar ka ga wani ya fi ka, saboda a nan ne ya halatta a yi tsere. Haka kuma watan shiqul himam, da ƙara mana himma. Wani lokaci saboda kasawa ta ɗan adam, sharrin shaiɗan, zaka ga kayi rauni a wurin ibada. To amma lokacin da aka ce maka ga lokaci mai daraja ya zo, zaka ga himmarka ta zabura, ka ƙara ƙoƙari, wanda in ka ci sa'a kuma ƙoƙarin sai ka ga ko da kwanakin sun wuce, ƙoƙarin zai bi ka har na zuwa wani lokaci. To kaga zuwan waɗannan lokacin yana ƙara taimakawa bawa wurin ibada, hatta la yaftura al-abdu an ta'a, dan kar mutum ya kasa ya koko ya yanke daga yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Wa mudha'afatil ujur, da kuma ƙara ninnin kalada, rahmatan min Allah bi ibadihi, domin rahamar Allah ga bayinsa. To duka wannan yana daga cikin hikimar yin haka. Wa tarbiyatu ala ightinamil furas, da kuma waɗannan kwanakin zuwansu suna ƙara tarbiyyantar da mu akan ƙoƙarin cin ribar dama idan ta samu. Idan ka saba cin wannan ribar, to ko menene zaka gan shi wata dama ce da ka samu, in da ta zo za ka yi ƙoƙari ka ci ribar ta kafin ta wuce. Da haka in ka tarbiyyantu da wannan, ba kawai sai wurin ibada ba, duk inda wata dama wadda za ta zo wadda za ta taimaka maka wurin ƙarin bauta wa Allah, ko a wurin ƙara cin ribar duniyarka da lahirarka, in ka saba da wannan, to za ka yi riƙa farautar dama. Duk inda ka hange ta daga nesa za ka gane na akwai dama, ka yi ƙoƙari kuma ka yi farautar wannan damar.
Yana rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. To anan dai kwanaki 10 suna da yawa zancen su.